الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baya haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda muna nawa? Takwas. Kyau. La hawla wala quwwata illa billah. Muna daren 9 ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allahu ta'ala wannan shine darasinmu na takwas a cikin wannan sura mai tarin albarka, ita ce suratul Kahf. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخئ نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا، وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Na'am, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Allah ya sa mu daga cikin su. Muna bayanin wannan gaba jiya sai lokaci yayi. Mun ɗauko inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a yi bishara ga bayin Allah wanda suke masu imani, wanda suke aiki na ƙwarai. Muna fahimta ko? Wanda daman shi manza Allah mai bishara ne kuma mai gargaɗi ne. An yi gargaɗin bayan yanzu ana maganar bishara. Mun yi bayani a gulguje me ake ce ma imani, mun shigo bisa kan abin da ya shafi aiki na ƙwarai. Abin da ake ce ma aiki na ƙwarai ko abin da ake ce ma bauta Allah, malumai suka ce hiya ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yardahu min al-a'mal wal aqwal. Shine suna na dukkan wani dangin abu da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ko ya yarda da shi na maganganu ko wasu ayyuka na zahiri da kuma na baɗini. Wanda mun ce ibada ta kalkasu kashi-kashi. Akwai ibada ta zuciya, akwai ibada ta halshe, akwai ibada ta gabbai, haka ma akwai ibada ta kuɗi. To abin da yasa muke ɗan bayani a gulguje haka ɗan dalla-dalla kowane gaba, sabida wasu daga cikinmu su san ko mu tunatar da junanmu irin ibadodin da ake yi da wasu gabbai da kuma yadda ya kamata ibadodin su kasance, ko ba haka nan ba? Shine dalilin da yasa muke ɗan tsayawa. Kaga yanzu daga mun haɗu da irin wannan ayoyin gaba, ai ba sai an tsaya an yi bayanin su ba ko? To Allah ya datar da mu. Jiya muna ibadatul qalb, ibada ta zuciya. Muka ce yana daga cikin ibadodin da zuciya take yi akwai alkhawf, shine tsoro, wanda mun yi bayani kalkasuwar tsoro da irin tsoron da ya halitta da kuma wanda ya haramta, ko ba haka nan ba? Wanda muka yi bayani akwai nau'in tsoro da zai kai kama zuwa shirka, Allah ya raba mu da shi. Shine mutum ya yi tsoron cewa wani ya isa ya sa shi ci gaba ko ci baya a rayuwar duniya, ko wani ya isa ya kashe shi ko ya talauta shi ko ya hana mai wani abu wanda babu mai iko cikin wannan sai Allah. Sai arraja, shine mai da al'amari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da musiba ta samu bawa, to ana so ya mai da wannan al'amarin ga Allah. Wanda akwai hadisi na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk lokacin da musiba ta samu bawa, ko kuma aka ma wani abu wanda kake da ikon karama, amma ba karama ba, sai ka yi haƙuri ka bar ma Allah, Allah zai baka gida a cikin aljanna. Haka wannan baiwa Allah wadda tana kukan rashin ɗanta ko manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo yana bata haƙuri, sai ta ce mishi mi ilaika anni, rabu da ni, da a ce kai ne bala'in da ya same ni ya sama da ba haka ba. Sai aka zo ana bata haƙuri, ana ce mata ke manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta ce kai kai kai, ta shiga uku, ta rugo ƙofa gida annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko da ta zo ta ce manzo Allah kai haƙuri, bin san kai ba ne ba. Sai manzo Allah yake ce mata inna sabru inda sadmatul ula, ai sakamakon haƙuri, daraja haƙuri, ladar da Allah yake badawa ta haƙurin wanda ya koma gare shi shine mi lokacin da musiba take da zahi, take da raɗaɗi. Sai an wani abu ya same ka a rayuwa, ka gama bin bokayen da malaman tsubo, dan an rasa gano abin, sai ka ce ka bar ma Allah. Kaga ai ƙarya kake yi, ko ba haka nan ba ne ba? Amma lokacin da abin ke da ciwo, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da ɗan shi Alƙasim ko ya bar duniya, yana hawaye, ya ce zuciya tana cike da damuwa na rashin shi.
A ya ce idanuwa suna zubdar da hawaye, amma ba za mu taɓa furtawa ba sai abin da Allah ya yarda da shi. To shi yasa sahabbai sai suka ɗauki irin wannan tsarin suke rayuwa a kan shi. Wata sahabiya da ake ce mawa Ummu Salma, ko lokacin da Allah ya jarabe ta ɗanta ya rasu. Da ɗanta ya rasu, wannan mata sai ta yi haƙuri, ta kasa sawa ma a kira mijin a nemo shi a bashi labari, har sai da ya zo gida da kanshi. Da ya zo gida kuma ta caɓa kwalliya ta tsakani da Allah, ta fi sabilillahi, ba kwalliya mai cuwa-cuwa ba. Ta mishi duk abin da take mishi, ta ce kai a ranar ma sai da ya yi mu'amala aure da ita, ba ta gaya mai ɗan ya rasu ba ko? Amman Allah kyauta, wannan matan na yanzu saboda rashin tarbiyya na addini, ciwon kai in yaro na yi ba kai ba zama lahiya, ka rugo ko ba ka san shi ne, ai ba ne kawai, ko ba haka nan ba ne ba, zawaka bai sa abin da Allah ya hukunta ya fasu. Shi yasa Malam Albani ya ce in kana da manufa, wannan matan na wannan zamani in ba Allah ya dakatar da kai ba da mai kan gado, duk sai ka hito zaka tahiya wata mission mai muhimmanci sai ta bata ma lissahi. Tana kira ka za ta washewa da kuka, gashi nan bai da lahiya, kana zawa sai kaga kamar ka bata kashi, ba wata rashin lahiya bace wadda ta kai ta kawo. Sai ka ce ciwon ciki, sai ce jika kanwa ba shi kawai, shikenan. Wannan macen ta yi wani darasi wanda ya kamata mata su ɗauki abin koyi daga nan. Mu yanzu a ce ɗanki ya rasu, mijinki ya shigo gida bai ga wani canji ba, ta ce kawai wanda ya gaya mishi a bari ta sanar da shi. Dan Allah, dan Allah ka kalla irin tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai da washe gari sai ta ce mai gida in tambaye ka, idan wa'ansu suka baka aran wani abu suka buƙaci abinsu, aka in suka ce a mayar musu za a mayar musu, ce me zai hana? Sai ta ce to Allah da ya ba mu ɗa ya amshi kayan shi. Kalla hikima isar da saƙo. Mu ne yanzu sai dai a gaya ma ga ta can ta hito tana aza hannu bisa kai ta shiga uku ta lalace. Ko ba haka nan ba ne ba? Kaga an yi mutuwa mata suna ta kuka, wai har ana riƙe ta zo a sake cikin kabarin inda gaske ne. Ko ba haka nan ba ne ba? Ai shi yasa ta rana ai wata mutuwa ta tana ta zare zare ce da Allah ku sake ta, ku bar ta ta inda za ta mu gani ina za ta, ƙaryar banza ce ƙaryar wohiwa, daga ta je ta ga kabarin baya za ta yi. Ko ba haka nan ba ne ba? Kawai ki yi ƙoƙari ki kyautata taki. To kaga wannan macen da Allah ya jarabe ta, ta ci wannan jarabawa ko bata ci ba? Saboda me? Ta haƙuri, kai ita ta ahida, ka ce mata babu ciwo. A amma kalla yadda ta yi mu'amala irin yadda manzo Allah ya karantar da su. Manzo Allah ya ce haramun ne ma wani mace ya mutu kowane ne shi ta yi kwana 3 ta ƙaurace makwalliya. Mu yanzu musamman yankunan mu Allah ya jarabe ka matarka babanta ya mutu, to sai ta yi wata ko sati kullum can za ta yi ne. Ko ba haka nan ba ne ba? Ka rasa mi suke kulla. To wannan dirshin karatu ne, ko kuma da riƙo da miyagun al'adodi. Damu ne yanzu sai a ce bata damu da uban ba, mijin ya hiye muta uban, ko ba haka nan ba ne ba? To duka rishin bin shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ƙarshe manzan Allah sai da ya ma wannan mata addu'a, ya ƙace kai Allah ya sa saduwa armansu, in Allah ya ƙaddara akwai ciki Allah ya ba su ɗa mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza. To kun gani mata irin yadda ake tahiyar da wannan lamarika cikin haƙuri da salo na dubara, ba tare da tada hankali ba. In kin tada hankali, kin tada mai hankali, abin da Allah ya rubuta ya faru ba wanda isa ya hana sai ya faru. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? To Allah ya datar da mu. Kenan akwai mai da al'amari ga Allah. Bayan shi sai muka ce akwai at-tawakkul, tawakkali.
Wanda Allah ya shaidi bayan shi na kware suna tawakkali, suna mai da al'amurkansu ga Allah, ko me ya same su sai su ce kullan yusibana illa ma kataballahu lana, ba wani abu da zai samu mu sai abin da daman Allah ya rubuta wannan abin zai same mu. To shi kuma abin da Allah ya rubuta zai same ka, ba wani kauce-kauce ko dubara da za ta hana wannan abin ya zo ma. Hasali ma in Allah ya tashi hukuntar da ƙaddarar shi a kanka, sai ya nuna ma kai mutum ne, duk wayanka sai ya ɓace. Ko ba haka nan ba ne ba? Duk wani tunaninka wanda zaka iya ba kanka kariya, sai Allah ya kautar ma da wannan tunanin. Sai abin ya faru sai a rinka tunani, wai ya aka yi mutum mai wayo mai ilimi kamar wane? To Allah ya tashi zartar da nashi ne. ‘Yan uwa, sai abu na gaba shine mi? Almahabba. So wanda mun yi bayani, soyayya ibada ce wanda duk duniya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la yu'min ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasu ajma'in. Manzo Allah ya ce ɗayan ku ba zai taɓa imani ba har sai ya so ni sama ga yadda yake son uwayen shi wanda suka haife shi, sama ga yadda yake son ɗiyan da ya aihuwa, sama ga yadda yake son al'ummar duniya baki ɗaya. Wannan shine soyayya manzon Allah, shine soyayya da ta fi kowace. Muna fahimta? To ita kuma wannan soyayya alama kana son mutum shine biyayya. Kamar yadda Alfaza zai ce wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Alama kana son manzo Allah aga kana bin sunnar shi. Alama abokinka yana ƙaunarka, yana son ka sabida Allah, a gami aga kuna tarayya cikin abubuwa na alkhairi. Alama mace tana son mijinta ta rinƙa yi mishi biyayya kan abin da ba saɓa Allah ba ne ba. Amma ta ce ma tana son ka amma ba biyayya, kaga babu soyayya. To wannan wurin nake son in yi amfani da wata dama. To kaga in an ce soyayya shine biyayya, to ashe bai dace ga wani mu ba ya ɗauki maganan manza Allah sallallahu alaihi wasallam ya hihita ta kan maganan wai. Ko ba haka nan ba ne? Sai ranar maulidi sai ka ce kai kana son manza Allah, amma gashi manza Allah ya ce a bar gemu, kai ka aske naka. Ya ce a ɗage wando, kai ka take naka. Ya ce a yi tasbihi da hannu, kai ka riƙe carbi. Ya ce a kama hannu cikin sallah, kai ka saki hannu. Kuma ku ce ku ne masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a yi aure, kun ƙi yin aure. Eh, ko ba haka nan ba? Sai kuka kawo wasu abubuwa kuka sa yadda zai zama wannan zai zama matsala mutum ya kai wannan matakin. Ai annabi ya ce an nikahu sunnati, ko an mai sunna ta ce, ya ce wa ma raghiba an sunnati falaysa minni, wanda ya kyamaci sunna ta bai tare da ni. Ba ƙarhi imani ba ne ba kai ka ce baka arme. Duk da akwai ulama'ul uzzab, wannan sunan wani littafi ne, wani babban malami ne ya rubuta wannan littafin mai suna ulama'ul uzzab, malumai tuzure gwagware wanda ba su da aure. Allah kaka samu daga cikin su. Eh, amma kuma imanin ka ya kai sai ka koma da kote kai ta ambata Allah, daga ka gansu sun taukace subhanallah subhanallah. A sannan soyayya manzo Allah sai ta sa manzo Allah ya ce in dai kana son shi da gaske, ka so shi sama ga yadda kake son uwayenka wanda suka haife ka. To kenan kaga yanzu da mamaka za ta ce ka aske gemu, manzo Allah ya ce a bari, sai ka ba mamma haƙuri, ba ka mata rashin kumiya ba. Ko ba haka nan ba? Mamma wanda ya hiki daraja a wurinmu, wanda ya ce mu bi ku, shi ya ce mu aza gemun nan. Ko shikenan wani mai gidanka ya ma magana ce kai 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 kaza, ta ce ha Allah ƙara girma da daraja, amma wanda ya hika shi ya ce mu yi wannan. Dole mu rinƙa hihita maganar manzo Allah, dole mu rinƙa san manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sama ga kowa a duniya. Wallahi wannan abu ne wanda ya karamci, rishin sanin tarihin manzo Allah da irin yadda ya rayu ya sa musulmi babu soyayya manzo Allah a tattare da su.
Yau da zaka ce ma musulmi waye manzo Allah, sai dai kai ba na ga muku ba wanda aka tambaya wai an ce wani annabi ne wanda aka haifa ba uwa ba uba, ya ce manzo Allah. Kai wannan ya san manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Istuwa an ki ba mu ta manzo Allah sai ta wasu kattun banza kattun wohi wanda ba su barkata komi ba a duniya. In an kwatanta aikin da sahabbai suka yi ba wai manzo Allah ba, ya za a kwatanta shi da nasu? Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? To aiki na kan mu, mu da muka ce mun riƙe addini, to duk inda muka zauna mu rinƙa ba da tarihin manzan Allah, a rinƙa ganin alamun manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a tattare da mu. Sahabbai saboda yadda suka tasirantu da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zaka ga in suka je waje suka yi wa'azi sai su ce kunu amsalina, ku zama irinmu. Kai yanzu ka ce a zama irinka? A ka je waccan kwana ka ci bashi ka bar binta, ka hesa ma wancan ƙarya, ko ba haka nan ba ne? Ka yi budurwa bakwai kuma kai Ustaz ne, ka ce a zama kamar kai. Wani ya ce wayan ɗan iska ne, inda ya zo na muku wa'azi ku saurare shi kawai, amma ku bar, ko ba haka nan ba ne ba? To kenan kun ga mu da muke da alaka da addini dole za mu tasirantuwa da wannan ɗabi'un na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haka a cikin gidajenmu, a cikin mu'amalanmu a rinka ganin wannan. Wannan shine haƙiƙanin soyayya. Yau yadda muke son yau ka ɗauka ƙaramin misali, mawaƙin yana burge ka, aƙalla kana ƙoƙarin ka hada waƙoƙin shi. In baka hada waƙoƙin shi ba, kai samu wasu abubuwa cikin 100 ka samu kusan 80 nashi. Kaya ma irin wanda yake sawa kake ƙoƙari ka sa, aski irin nashi kake, ko ba haka nan ba ne ba? To kenan soyayya shi da ta manzo Allah wace yake gaba? Ka ki sa kaya irin wanda manzo Allah ya ce a sa, ka sa irin wanda mawaƙi yake sawa saboda kana son wannan mawaƙin. Kai ba wai mawaƙi ba, yau mace in kana son ta kana ƙoƙarin yi mata abin da take so don ka samu karɓuwa wurinta, haka ne? A to balle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya kamata mu san wannan manzon Allah, mu san tarihin shi, mu san irin taimako da gudunmuwa da ya kawo ma wannan al'umma. Na gaya muku wani ba musulmi ba ne ba, wannan Jean Claude Van Damme wannan. Profesa Dawud ya ce ana mishi tambayoyi dangance da aka ce gashi ka tsuha amma kana halba hannuwa da ƙahuwa yadda kake so, ya aka yi? Sai ya ce akwai wani mutum mai wayo, wannan balaraban bai yarda manzan Allah annabi ne ba fa, amma ya ce rayuwar shi akwai tsari, ya ce irin can abincin shi nake, irin kwanan shi nake, irin tahiyar shi nake. Arne ne ba musulmi ba, ya yarda rayuwar manzan Allah akwai abin koyi. Kai kuma ga ka musulmi kana ikirarin musulmin amma ka ki koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda mi? Babu tarihin shi, ba mu san wane ne shi ba. Yau yadda muka san uwayenmu da kakannin ba mu san manzan Allah haka nan ba. Shi yasa zaka ga babu karamcin koyi. Zaka ce ma musulmi ga yadda manzan Allah ya ce, amma sai rinka hararo wasu wanda ba su kai manzan Allah ba yana kwatanta magana. Wani ma zaka ce ma ga yadda manzan Allah ya ce, sai ya ce to ni malam na je na kwatanta ma matata amma ta ce mun kaza, shi sakarai. Ko ba haka nan ba ne ba? Ina mataka, ina hada ta da darajar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Su ma mata zaka ga mahi yawanci duk imanin su na dan lokaci ne, yadda ka san temperature hawa yake yana sabka, kai da ka san tukunya ta taso a janye wuta. Kawai daga kaga mace tana bin sunna ko mahi yawanci yan ta ne, amma daga an zo inda ba ta da entere sai biyayya, sai kaga tana gama huska. Haka nan ne. Na gaya muku su daman ba su sa a ce musu bari-bari, sai ta cafka kwalliya za ta hita ta ce wance ki ji tsoron Allah, manzan Allah ya ce haramun ne mace ta sa turare ta hita waje, sai ta yi tiris. Kuma yau wa'azin ni za ka ma, ko ba haka nan ba? Ka kalla manzo Allah ya ce siffofi guda biyu na ‘yan wutar jahannama bai gansu ba, amma Allah ya bashi labari. Daga cikinsu ya ce akwai mata wanda suke hita da tuwahi babu tuwahi jikinsu, sun sa kayan transparent ko sun yi seransu, ko ba haka nan ba ne ba? Manzan Allah ya ce kai wannan matan ba su shiga aljanna, kai ko kamshin aljanna ba su ji.
Yace kai il'inuhunna fa innahun, in kun gansu ku ebe musu albarka, saboda daman cinannu albarka ne. To zaka samu wannan duk abin da ake yi, kuma ya an jima sai ta sa hijabi ta tawo makaranta, ko ba haka nan ba? To mu yi haƙuri, duk inda aka ce muna babu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi shine alheri gare mu, kuma biyayya shine haƙiƙanin soyayya da ƙauna. Duk biyayya da babu so, duk soyayya da babu biyayya ba soyayya bace ba. Yau mace ta yi ta ce ma tana son ka, ta yi ta ma, ta yi ta ma, sai ka ga daga ka ce ta dafa shinkafa, a sai ta zo ta dafa tuwo, ka ce ta yi kunu, sai ta zo ta ma wake da shinkafa, sai ka ce ke ba ni sai iskanci ko. Ta ce ai haƙuri ina son ka, ka ce wace soyayya, ko ba haka nan ba ne ba? To ƴan uwa, san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yi mishi biyayya ido na liƙe. Kawai in dai an ce manzon Allah ya ce a liƙe ido a faɗa, kakka bincika, kakka ce to ba wani abu da zai biyo baya, babu komi, shiga kawai. Ba dai manzon Allah ya ce ba, to wallahi alheri ne 100%. In akwai gama, in akwai sama ga 100% to wannan shine. Saboda mi? Manzo Allah ya Allah subhanahu wataala ya ce wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Manzo Allah bai magana da son zuciya, daga kashi yayi magana wahayi ne, sako ne daga wurin Allah subhanahu wataala. To ƴan uwa, mu yi haƙuri, mu so manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu yi mishi biyayya cikin sha'aninmu. Kai ya zamana muna musulmi a masallaci, a kasuwa mu ba musulmi ba ne, a cikin lakwalolinmu mu ba musulmi ba ne, a ma'aikatunmu mu ba musulmi ba ne, a cikin gidajenmu mu ba musulmi ba ne ba. Yau kana gane musulmi ne daga an kira sallah, amma in ka je na rantsuwa yana kuɗa da ƙarya zaka mamaki. Ka tarda shi cikin biro sai ya ce malam nan ba magana Allah ake ba. Ƙwarai da gaske. Kai na ga wanda ya ce a taka kwaranga a gaya ma Allah, kuma shi ba ni mai gadi ne fa. Ba wai ina kaskantar da darajar shi ba, amma ka kalla a tsarin mataki na duniya waye shi, ba mu san matsayin shi wurin Allah ba, amma wannan kashe shabar da ya an yana da matsayin wurin Allah. To shi yasa mu yi haƙuri duk yadda muke son bibiyan sarranmu, daga an ce mana ga shirya maza Allah, mu yi haƙuri mu bi ta, shine alheri, kuma shine shaide muna son shi, kuma in muna son shi wallahi za mu riski ceton shi ranar lahira. Ƴan uwa, ranar nan ba wanda za a kamawa sai shi, annabawa ma kowa ta kan shi yake sai shi kadai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ku roƙa mini, akwai wani matsayi da Allah zai ba wani bawa a ranar tashin alkiyama, ina fatan a ce ni ne, ina fata in ji manzo Allah a ce shi ne. Dan haka duk in mai kiran sallah yayi kiran sallah, to Allah yana roƙa, yana amsa addu'a wannan wurin. Bayan mai kiran sallah yayi kiran sallah, manzo Allah ya ce ku yi mini salati. Bayan ku yi mini salati, ya ce ku roƙa min wannan alwasila, wannan matsayi, ya ce har in ka roƙa min wannan, ni kuma tabbas sai na cece ka ranar lahira. Yau mutum nawa ne ya halace wannan addu'a cikin musulmai? Mutum nawa ne? Sallah ma ya muke yin ta, balle wani abin da ya shahi kiran sallah. Kiran sallah masu wane ke zaka ga dare tirete ne, wai duk sai da ya ce rayuwar shi a duniya, sai da ya tsuwa munafiki, wai Allah mun dawo ma. Ai targima da su ciki a ce ba kiran sallan nan ba haka nan ba ne, ce non sai sa wa ya ga ma sai fasa, ai ba aikin ka ba ne ba, ba abin da kai tun kana da kurciya ba kenan, ko ba haka nan ba ne ba. Ana rigima da su ƙwarai da gaske, musamman ungoyi an bariki, kaga mutum duk ya cinye rayuwar shi kan bariki, wai yanzu ya tsuwa sai ya ce to tunda ya gano dai ba wurin zuwa bari ya zo masallaci, sai ya fara siyan muku tare ya kawo muku, daga nan ya ture ɗan ladan inda ke masallacin, shi ya fara kiran sallah. To wannan addu'a manzo Allah ya ce har in aka roƙa duk wanda ya mai wannan addu'a, bote ne kake ma manzo Allah ya ce zai cece ka. Yau ka kalla 'yan siyasa in an buɗe zaɓe ya suke yi don mutane su zaɓe su, su daga sun ci ma shi kenan.
To shi manzo Allah in ka roƙa mai aljanna Allah zai baka. Yace kai ba haka nan ba, bayan wannan addu'a duk addu'a da kai Allah zai amsa maka. Manzo Allah ce kai na hi son ku, na hi tausayin ku sama ga yadda uwayenku suke son ku. Me ma soyayya irin wannan? Shine za a ce ma ga yadda ya ce haka ji kana da wani ra'ayi saɓanin wannan. Ba dan kai in cika yawo ko bayani ba, da na sake kawo kissa ta Zainab da ita da Zaid, abin da ya faru tsakaninsu. Kaga biyayya mu manzo Allah irin alherin da yake jawowa a rayuwa, wadda ta dalilin su ne wannan aya ta sabko wadda muka yi kisa Zulaibiba, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin. Zaid bawa ne, kuma bawan ma baki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake neman mishi arman Zainab ko Hafsa, ina kyautar san Zainab ce ko Balarabiya Baƙuraishiya, ana neman mishi, bawa ne manzo Allah ya inta shi. Tace ita gaskiya tana Balarabiya kuma baƙuri a haɗa ta da bawa. Hab, dan mu yanzu ba mu san bauta ba, shi yasa dan uwanta ma ya ce bai yarda ba. Sai Allah ya sabkar da wannan aya, bai dace ga namiji mai imani ba, bai dace ga mace mai imani ba, Allah da annabi su hukunta abu su ce su suna da wani ra'ayi saɓanin wannan. Tace a a a na tuba na bari. Dan uwan nata ma ya ce ya dawo ka hanya. Kun san wannan biyayya da ta yi ya kai ta? A ƙarshe ƙarshe daga gidan nan na bawa da ta hito sai ta je gidan da ya kowane gida a duniya, shine gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kun san wa ya ɗarma armanta? Allah da mala'iku suka ɗarma armanta. Da ta yi biyayya ta Almu wannan bawan tun da manzon Allah ya ce, da ta hito tana hitowa daga gidan, Allah ya ce Zaidi yana sakinta, mun ɗarma muka arme kai da ita. Ba a buƙatar irin namu a kawo goro da sadaki da ba a yi duk wannan hayaniyar ba a yi. Shi yasa in aka hito gidan matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waccan ta ce ai ni babanmu sarki ne, wa'in ta ce ni babanmu kaza ne, wa'in ta ce ni kaza ni, kowa yana yi, sai ta ce o ka ji ɗin nan ƙasa aka haɗa aka ɗarma almansu. Akwai wanda sarautar babansu ta sa sama can can sama aka ɗarma almanta. To biyayya sunna ya kai ta haka. To shi yasa yan uwa mu bi sunna, insha Allah za mu rabota duniya da lahira. Shi yasa Malam Ahmad Tijani yake cewa wallahi ba ɗage wando ba, ya ce kai ko ɗan kamfe manzo Allah ya ce mu hito da shi sai mu hito da shi. Ƙarshe dai kai ko sintire ce mu hito, wallahi sai mu hito sintir. Kai da kake son wani mawaki ko ka tahi, shi yasa sahabbai da suke ƙaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ce o kai manzon Allah yanzu duk yadda muke son ka muke ƙaunar ka ranar lahira ko ya za a yi shikenan ka mu nisa. Manzon Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba fi yawmil qiyama, mutum yana tare da wanda yake so ranar tashi alƙiyama. Kaga in wizi ka so insha Allah ga ka gashi, in har musu bare ka kike so da ke burke imanin mutane ko gwansha da ke sama ga imanin mutane, za a busa kiyama in biki taba ganin shi ba za ki zama ke da shi. To ba akwai tashin hankali ba. In mawaki, in dan film, duk wanda ka hiso, in matarka ka hiso sama ga manzo Allah, za a busa kiyama ga ugunka ga ugunta. Ku ci gaba da soyayya. Ba shi kenan ba. In abokinka ka hiso sama ga manzo Allah, za a bushe kiyama ga ka gashi. To da Allah ya isa ma wani abu ranar da kowa yake ta kan shi. To shi yasa yan uwa kan mu cinye lokaci, insha Allah za mu samu lokaci mu yi soyayyar manzan Allah kadai. Ka ji me ake ce mu wannan soyayya. Soyayya ce wadda babu abin da ya kai ta daɗi, ba abin da ya kai ta daɗi duk duniya. Duk duniya ba soyayya da ta kai daɗi irin soyayyar manzan Allah. Kai tuna shi kadai in kai sai ka ji hankalinka ya kwanta. Saboda mi? Da an gama muku da komi, duk alheran duniya ya gama roƙon muku, duk shari ya gama roƙon muku, Allah ya tsare ku. Manzo Allah ce kai ba wani abu da yake da matsala a rayuwa sai da na nuna muku shi, ba wani alheri a rayuwa sai da na nuna muku shi.
Duk alheri manzo Allah ya gama bayanin shi, duk shari manzo Allah ya gama muna bayanin shi. Allah ya sa mu cika da imani. Ɗan uwa, sai mu yi tara saboda lokaci. Shine alkhushu, ibada na gaba, kankan da kai. A shi ma ibada ce na zuci. Shi yasa Allah ya ce qad aflaha almu'minun. Abu na farko sai ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un, su ne wanda suke kushu'i, suke kankan da kai, suke nutsuwa a cikin sallarsu. Mu kuma yanzu mutum na sallah ya da kasa an jona mai kuran sharjan rapid far ya tafi, assalamu alaikum, shikenan. Ko ba haka nan ba ne ba? Babu nutsuwa a cikin sallah. Ita kuma nutsuwa ita ce sallah. In babu nutsuwa babu sallah. Manzo Allah cewa ya ju'ilat qurrata aini fi salah, an sa kwanciya hankali na, jin daɗi na a cikin sallah. Mu yanzu matsalar mu in an kira sallah, dama dama da yake azumi ya zo yanzu, masallataya suna cika, amma daga azumi ya wuce wani shikenan, daga ranar iya kalli masallacin to sai hazar. Kware da gaske, kiyamun lailin ma da ake da tara bakin da azumi ya wuce shikenan, sai kuma baɗin Allah ya kai mu ko. To kun ga wannan ba daidai ba ne ba. To ana son kankan da kai da tuna girman Allah subhanahu wataala da rashin jiji da kai, rishin girman kai da jiji da kai. Girman kai manzo Allah ya ce duk mai shi bai shiga aljanna. Me ake ce ma girman kai? Wannan shi kuma girman kai ko abu ne wanda da yawan mun mai fasara da ba shi ba ne ba. Daga kaga mutum ya ɗan goge best ɗin shi, ka mai sallama ya ce wa alaikum salam, sai ka ce girman kai gare shi. Ko ba haka nan ba ne ba? Kai saboda baka goge taka ba ko baka da irinta, sai ka ce girman kai gare shi. Me ake ce ma girman kai? Manzon Allah ya ce ghamtun nas wa batarul haq, shine kin gaskiya dare na mutane. Duk wanda ake gaya ma gaskiya, a Allah, ke yanzu ke hakkin kai wurin da zaki mun wa'azi biki san ni mijinki ba ne ba, aikin banza, aikin wohi, kai waye da ba a ma wa'azi? Ko ba haka nan ba ne ba? A Allah, kai yaushe ne ka shiga makarantai? Jiha nan muke tare da kai ɗaya iska, shi yaushe ne ka musulunta? Yanzu haka kai ka hala mu wa'azi. To yi mun, ko ba haka nan ba ne ba? Yaro ma aihe ka, ni ya san lokacin da aka ɗarma alaman mamaku. Kai yanzu kai ne zaka zo aka ce mu ga yadda ake yi. Kaga da girman kai ne wannan. Wai baba da kai aka tsara duniya. Ko ba haka nan ba? Ƙarshen girma magana da aka gai gaskiya ce ko ƙarya ce? Shine kawai. Ai ita gaskiya ana gane da ita gaskiya ce, ba ana gane da wane ne ya gayi ta ba. Ɗana wai yanzu ɗan da na aihuwa wai shine wai zai gaya min gaskiya? Yau bai gaya ma gaskiya, wane ne kai? Ka kalla girman wanda ya haɗa ka da shi kai wurin gaya ma gaskiya. Umar ya ce, o wai me ya samu mutane? Wai kowa so yake yanzu ya karin kala laɓa shi sannan ka kwatanta mai gaskiya. Ce kai, in dai ka gane gaskiya aka gaya ma ka amshe ta ko ta yaya ta zo muka. Mun gane? Sai ka yana cewa ni fa abokina ba wai na ƙi ba gaskiya aka gaya mini, to amma haka ya kamata a gaya mini, ya kake so a gaya ma da Allah? Koko ni yanzu ba na ƙi ki gaya mini gaskiya ba, a matsayina namijinki ya kamata ki gaya mini. Sai ka gayi saboda gobe in gaya ma ko? Umar ya ce to a amshi gaskiya ko ya gaskiya ta zo. Wannan amsar gaskiya ko wallahi shaida ne na nuna rishin girman kan mutum. Kuma duk wanda yake da girman kai, Bahaushe ya ce girman kai rawanin tsiya. Girman kai siffa ne na Allah, kai da ba Allah ba in ka ɗauka sai ka wulaƙanta. To sai kuma rena mutane. Rena mutane siffa ne na girman kai. Girman kai, kai ka rena kowa. A ko ka rena wani saboda Allah ya baka wani abu na duniya, ko saboda in an yi examen kullum kana gaba shi yana can ƙasa, sai ka rinƙa rena shi. Bari Allah ya ma farmatan ƙwaƙwalwar taka mu gani. Bai yiwa. To ko kuma Allah ya talautar da kai saboda Allah ya baka arziki, zaka ga wani yana kallon da yake shi bai ma kamata ya gaisa da kowa ba, saboda mi? Wai Allah ya bashi abin duniya. Daudar duniya Menene kuɗi? Kuɗi ba su kai darajar huke saburo, kai duniyar ma ce ba ta kai darajar huken saburo ba wurin Allah, balle wasu kuɗi. To kun ga wannan shi ake ce ma girman kai. Amma izza fa, izza abu ne mai kyau. Ku zamana kuna da izza, kakka ɗauki ƙasƙanci da rena hankali ƙwarai da gaske. Duk wanda ya ce ma cas, ka ce mai cas cas, eh, kamar dubule, amma kakka wuce gona da iri, amma mari ɗaya kai biyu, wannan kuma kai ma munafiki ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce alamomin munafiki guda nawa ne? Uku. Wani ruwaya ya ce guda huɗu ne. Idza hadasa, idza haddasa, in yana zance sai ya heso ƙarya. Ka san ƙaryar nan in ta zama majiki, Allah raba ka da ita. Ko ya sai ka ɗan shigo da ita, ko da ƴar ƙarama ce sai ka ɗan lankwaso ta ka, saboda labari ya tayi daidai. Allah ya raba mu da ƙarya. Ya ce haka in yayi alƙawali ya saba, in an ba shi amana ya ce. Sai na hudun ya ce in an yi husuma da shi sai ya ƙetare iyaka. Sai ka ji yana cewa duk wanda ya muni kankara sai na mai na icci. Munafiki ne. In aka ma kankara ka mai da na kara, amma in baka yi haƙuri ba. Shi ne shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ɗan uwa, saboda lokaci sai mu riƙa tahiya a gulguje. Sai ibada na gaba shine mi? Ibadatul lisan, ibada na halishi. Misali daga cikin wannan shine zikiri, ambatan Allah. Halshe shi ke ambatan Allah, wanda halshen nan ko yana da girma, yana da matsayi ƙwarai a cikin addinin musulunci. Shi yasa manzo Allah ya ce duk wanda ya kame halshen shi ko da farjin shi, Allah zai bashi aljanna. Na Ma'azu ya ce ya Rasulullah, a daman wa inna la mu'akhizuna, wai daman za a kama mu da abin da halshinan mu suka aikata. Ka manzo Allah ya ce Ma'azu, ashe dai baka fahimta karatu. Yace ya ai duk wanda kaga an nutsa shi a cikin wuta, halshen shi ne ya kai shi. Duk wanda kaga ya hallaka, bakin shi ne ya kai shi. Yau ka in tashi daga wannan wa'azin sai in yi magana da wataƙila gidan kaso zani kwana. Ko ba haka nan ba ne ba? Zan iya magana da jiha za mu karewa da ku na wurin, ko tullanta ta kanga. Ko haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Saboda mi? Baki. Shi yasa manzo Allah ya ce kufu alaika haza, ka kiyaye, kaga wannan halshen ka kiyaye shi. Manzo Allah ya ce ai duk wanda kaga ya an tilla shi wuta, bakin shi ne ya kai shi. Da baki ne zaka yin imani, da baki zaka kahurce mu Allah, ko da baki ne kake mi, kake jan soyayya ko kuma kiyayya. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Da baki ne ake halitta maka mace ko a haramta ma ita, ko ka haramta ma kanka ita. Na baka na amsa, ta zama halak. Ko ba haka nan ba ne ba? Dan almi ana yin shi ko da babu sadaki, ko ba ambace sadakin nawa ba ne. Daga an ce na baka na amsa, ta zama matarka. Shi yasa masu irin wannan wasan su bari. Daga an ce an baka kuma ka amsa, to yanzu matarka ce, ko da jaririya ce yau aka haihe ta. In kuma an baka diya ko to da sauƙi in aka baka baka amsa ba, amma kana amsa ta zama matarka. Akwai nikahu tafwid, arme wanda ba ambace sadakin ba. In kana so ba sai ta aihuwa ko bakwai sai a zauna, wai kai na baba na baka diya aihuwa bakwai har yanzu ba a yi bayanin. To baban me ya sadaki? A to wannan suna daga cikin abubuwa wanda ba a wasa da su. Haka da baki ne zaka haramta ma kanka, ka ce ma matarka ka sake ta. Kana cewa ka sake ta, yanzu ta zama haramun gare ka. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? To shi yasa yan uwa, wannan bakin yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai ƙwarai, yake da muhimmanci mu kiyaye. Manzo Allah ya ce ka halsan mu, kan bakin mu ya bushe daga ambatan Allah subhanahu wataala, musamman a cikin wannan wata mai tarin albarka. Kenan uwa mu kiyaye. Shi yasa Umar yake cewa na sha yin nadama lokacin da na ɗaga baki na yi magana, ya ce amma ban taɓa yin nadama ba lokacin da na yi shiru. Manzo Allah yana umartar mu da yawan shiru.
Kai ya zama na in ka buɗe baki kama an kunna rediyo, duk inda aka cika surutu to sai an yi ƙarya insha Allah. Daga kaji ya buɗe baki ta inda ya shiga ba ne yake, to insha Allah zai ɗan shigo da ita ko da ya ci. Haka daga kaga duk inda aka zauna in ta buɗe baki kai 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 aka yi kaza to sai ta gamo da ita. Shi yasa shiru ɗabi'a ne mai kyau. Aƙalla a zo ana ba da labari kai shiru, baka ce ƙarya ba ne, baka ce gaskiya ba ne ba. Muna fahimta ko? To shi yasa mu kiyaye halsunan mu ƙwarai, za mu samu aljanna insha Allah. To kun ga akwai ibada na halshe wanda ya shahimi misali ambatan Allah. Haka kuma akwai addu'a. Manzo Allah ya ce addu'a huwal ibada. Addu'a ibada ce. Wani hadisi ma ya ce malam yas'alillah, wanda bai roƙon Allah, Allah yana hushi da shi. Ka san wani shi kallon da yake to shi yanzu me zai tsaya roƙa? To duk wata in ya mutu ana biya na, na yi arme, ina da ɗiya, ina da gida, ina da mota, me zan tsaya roƙa? Ko ba haka nan ba ne ba? Wallahi akwai wanda fa tsakani da Allah rabon wani zaka ga addu'a shi kawai ta yi an kai goshi ƙasa ce ana sujada, amma bayan ita dai ya ware lokaci ya ɗaga hannu Allah kai zaka ga yana jin nauyi. Na wasu da na san suna ma junan su sheri, gudan ya shiga cikin ɗaki ya ɗaga hannu yana addu'a, ko da gudan ya shigo sai ya ajiye hannun. Na san kai je ya ba da labari ya gaishe ya ɗaga. Koko kuma ya yake ji? A ai akwai cikin mutane da wani zaka ga yana jin kumiya ɗaga hannu ya roki Allah. In dai baka ɗaga hannu ka roki Allah ba, ka tara hannu ka roki wani wanda shi ba kowa ba ne. Shi yasa da duk bukatocinmu muna tashi mu gaya ma Allah, mu rinka gaya ma Allah bukatocinmu sama ga yadda muke ba da labarinsu, insha Allah damuwarmu za ta yayewa. Yau mahi yawanci muna gaya ma mutane matsalolinmu, su kuma mutane ba su da maganin matsala, wanda ke da maganin matsala an ƙi gaya mishi. Shi yasa ‘yan uwa muhimmancin ibada ta kai duk inda aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yas'alunaka anil ahilla, yas'alunaka anil yatama, yas'alunaka anil yasa, duk inda aka tambaye shi ko sai ka ji Allah ya ce kul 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 ko. Amma addu'a da yake direct tsakanin Allah da bawa ne, sai Allah ya ce wa iza sa'alaka ibadi, in bayina suka tambaye ka game da ni, bai ce ba kul, sai ce anni fa inni qarib, ai ina kusa da su. Misalin da muka ba da jiya wanda takardun shi na aiki haji suka bace ko, a da ya tsaya yana ta roƙo Allah, ko da aka da shi tara hannu kawai yayi. Malam baka tsaka ya godiya ce ba ai ko ka aka yi ba ko, saboda yana da yaƙini in ya roƙi Allah zai amsa mishi. Mu har yanzu shakka ke da kai cikin zuciyarmu, to addu'a na ana ta yi mala, amma dai ku ƙara kamawa, ko ba haka nan ba? Kai ni na gaji malam, tun bara nake addu'a, tun bara. Ko ta ce to mala a sa ma addu'a, alman nan muna ta roƙo abin malam gashi yanzu shekara 30 hai ban yi arme ba, ko ba haka nan ba? Ita yanzu har ta kai to kawai Allah nan ma anya ba akwai matsala ita da shi ba, ko ba haka nan ba? Ko wata ta ji mijinta zai ƙara arme ta yi ta ƙiyamun laili, a zo kuma sai aka yi to koko an yi lansa wani ofur ka ɗora dose ka yi ta ƙiyamun laili, kai tai kai tai, sai a hito ko cikin dose rejete babu sunanka. Ce ai ta'adda, sai ce to malam to to. Saboda shi yana kallon kai an yi addu'an nan ko tana amsuwa, ko ba haka nan ne ba? To manzo Allah ya ce da bawa ya san irin in ya roki Allah, irin ka san addu'a, akwai addu'a da in ka sai Allah ya aje ma ita can. To in aka koro ma wata lada gari guda, Wai wannan ladar ta mice ce? A ce ai addu'ar da kai ta roƙo duniya ce aka aje mana. Sai bawa ya ce ina ma da addu'a da na duniya ba amsa ba, an aje mana ita nan wurin. Allah yana jin nauyin mutum ya ɗaga hannu ya dawo ya maido hannu haka nan. In dai ka cika sharuɗa addu'a, in kai wallahi sai Allah ya amsa. In dai kin cika sharuɗa addu'a kike, sai Allah ya amsa. Kaga ga biyan buƙata, ga kuma addu'a ibada ce wadda bawa yake samun kusanci da Allah. Sannan bai daga cikin cewa wai in ka roki Allah yanzu yanzu sai Allah ya biya ma buƙata. A'a, Allah ba a mishi hakan. Mai arziki ne shi, kuma sai iya yiwa da ka roƙe shi abin nan ya ga sharri ne a yanzu, sai ya jinkirta ma shi har lokacin da yake alheri gare ka. Wani ya ce ta ai ta ada ce, haba mala, adda muna ta yi bakka san ta nawa ce wannan. Kaji shi yanzu ya yake gani addu'an nan fa yanzu masallatai suna ta cika, zaka ga kandida da yawa cikin masallaci, ko daga an hito bai samu ba. Yaya ana ba da labarin wai wani lebel wai ya sa a siyo mishi abinci, sai da aka nuho shi da abinci, abincin ya zo gaban shi, sai ya ke sai abincin ya zube, wai sai ya ji an kira sallah, ya ce to sai ya rama. Kana ji hoi. To tun da dai ya sa abincin nan zubewa, abincin bata isa ta harbi sai da izinin Allah ko kuma ya ji an kira sallah, shi ma bari ya rama.
Ya ga wanda kwanakin baya saboda bai ci gale gale ba.
Ƙiri-ƙiri. Eh.
Ko yake shi sallan ba baya ƙara ya lura ga wanda ba su sallan ba aika da su ne ke cin gale gale.
Inna lillahi.
Shi dai ba za ya ƙara ba, sai ya jinka ta kwana 3 ko kwana 4.
Ka ji fa wai saboda ya ga wanda suke cin kale-kale ba su sallah, shi ma zai bari sallah.
Tashi ba da yake wallahi shi kwana 3 ba zai.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wani wanda ke tare da shi suna zuwa makaranta waɗanda ne da wani. Wacce ne ba ta zuwa makaranta ya ce ba tunda aka ai biya kawai shi makarantar
Ba ai biya ba. Ka ji fa.
ya daina zuwa makaranta.
Ka san matsalar da ke da kwaiko, ita jarabawa in ta same ka, wallahi wallahi ɗaukaka ke biyowa baya.
Suke nuna.
Ita ke nuna ka. Za ka ga bakin da Allah ya jarabe ka sai ka yi ta mai da al'amarinka zuwa gare shi. Ko ba haka nan ba? Ka ga mutum Allah Allah Allah, wani in ya ɗaga hannu kamar zai kwatawa. Ko ba ka ga dai ya tattare haka. Ko na buzuwa an ce ya shigo cikin masallaci, raƙuma sun ɓace, wani ya ɗaga hannu yana addu'a, ce kai kanka raba mu Allah hankali, an shi tahi kai. Allah ya amshi tashi addu'a. Kai buzu, kai da baka gane Allah ba, tsaya nan kai ta yi ce kakar ana taro ana roƙon raƙuma, kai ka tsana roƙon, amshi tahi, shi bari ya tsaya. Ko to Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya karkatar da zuciyoyin mu kan abubuwan da yake so ya yarda da shi. Shi yasa yan uwa, ita wannan ibada ta addu'a ibada ce wadda tana buƙatar wasu sharuɗa. In dai mutum ya cika sharuɗan, to Allah zai amsa mai addu'a. Amma amsa addu'a Allah ba lallai ba ne ba sai kaga abu ido da ido. Muna fahimta? Na daga cikin agulguje saboda lokaci, sharuɗan karɓa addu'a, kamar hadisin mutunan nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, ya ce mutum ne wanda yake cikin halin balaguro. Hadisi ya nuna cewa duk mutumin da ke kan balaguro addu'a shi karɓaɓɓa ce. In kana kan balaguro ka dage da addu'a, wannan lokaci ne na amsa addu'a. Yace kuma haka yana cikin kunci, yana cikin damuwa, mutumin da ke cikin damuwa Allah yana karɓa addu'ar shi.
Muna fahimta ko? Haka mutunan da ya ɗaga hannu sama ya roƙi Allah, Allah yana amsa addu'ar shi. Haka kuma mutunan da ya ce ya rabbi ya rabbi ya rabbi so uku, manzo Allah ya ce Allah zai amsa addu'ar shi. To sai ga wani mutum ya cika duka wannan shuruɗin. Kadiba shi ba sharaɗi ɗaya bai cika na karɓa addu'a, sharuɗa. Amma sai manzo Allah ya ce wai ta yaya Allah zai amshi addu'a wannan mutumin? A'a, duk sharuɗan nan da ya cika ƙwarai da gaske, me yasa manzo Allah sai ce yo ai maciyi haram ne. Duk mutumin da ke cin haram akwai matsala cikin addu'a shi, Allah bai amsa addu'a shi. Haka duk kalla kai ƙarshe munin ta manzo Allah ya ce jikin da aka ce da shi haramun ma bai shiga aljanna. Ko ba haka nan ba? To mulzumci cin halal yana sa Allah ya amshi addu'an mu. Mulzumci haƙƙin mutane yana sa zalunci yana sa mutum ya samu matsala wurin roƙo Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fahimta ko? To shi yasa in dai muka dage da irin wannan abubuwa da manzo Allah ya yi, to Allah zai amsa addu'an mu. Amma kamar yadda muka ce zai iya yi wa addu'a ta zo da jinkiri, kuma jinkirin nan shine alheri. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kalli duk annabawan Allah wa ya kai shi. Mawaƙi ya ce wa ya kai waye kamar ka, wa ya kai asali ya naka, wa ya kai daraja ya naka. A tunda Allah ya yabe ka, ya ce duk wanda ya ƙi ka komai ya gaba da shi. Wa ya kai manzan Allah, wa ya kai asali ya nashi, wa ya kai daraja ya tashi, wa ke da ɗaukaka irin tashi, wa ke da kyauta irin tashi. A wane ne Allah ya yaba? Ya ce to tunda Allah ya yabe ka, duk wanda ya taɓa ka sai mun yi gaba da shi. Ya ce Mamman ka ishe mu, ka ishe baban kowa. Ko ya ce kai girman Makka baka bugun ɗan kowa. Ya ce abadan ba ka jin farar jama'a ta yi metar. Ya ce kai ba mai ƙin halinka sai fasu kusewawa, sai ko wanda bai bi addini daidai ba. Duk wanda ka ga ana cewa ga yadda manzo Allah ya ce yana ɗan gama huska, to ɗan iska ne ko munafiki ne. Duk wanda kaga ana ce mata ga yadda manzo Allah ya ce tana me, shi yasa ka san Allah ya tashi batar da kai, sai ka gama jawo hadisi sai mutum ya kuka akuya tun nan, sai ce me kaji me ba ka ganin kaza, me yayi kuka akuya tun nan, ya bace ya koma da ba saboda ya kiwon manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko ba haka nan ba ne ba? Me mwe turwa sai wanga baya so a ci gaba da karatun nan, a canza shi ko to shikenan. To mutum irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai da yayi kwana 40 yana addu'a, kwana 40, kwana 40 fa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwana 40, lokacin da Allah ya jarabe da cutar nan ta sihiri sai da ya kwana 40 yana addu'a. To kai waye kai? To balle ni dada bai sun mana yawa, ko ba haka nan ba ne ba? Kalla Annabi Ibrahim, shekara nawa yayyana addu'a? Malaman tafsiri suka ce kai Annabi Ibrahim akalla ya kai shekara 100 addu'a yake Allah ya baya da, ya kai shekara 100 bai aihu ba. 100. Dan hadisi ya zo manzo Allah ya ce Annabi Ibrahim yana ɗan shekara 80, Allah ya ce ya je makan shi kaciya. Shekara 80. Mu yanzu da ka yanzu shekara muke muna addu'a, wani daga ya ta yini guda to jira ho yake daga sama a tullu. In ba haka nan ba an kira sallah ya fara retar shi ma. Shekara 100, shekara nawa yayi yana addu'a Allah ya bashi ɗan. Ka kalla kuma yana aihuwar ɗan, Allah ya ce da ɗan da matar ka ɗauke su ka kai su can cikin sahara. La haula wala quwwata illa billah. Kaga wannan ba dan lokaci yayi ba, da mun ƙara ja hankalin mata musamman masu kwaɗayi. Kalla da aihuwai da ɗan, wannan ke nuna ƙarya ce, arzikinka bai da alaƙa da ɗanka ko na matarka. Da ya kai su cikin sahara ya aje, Allah ya ce kakka juya ka kalle su, kawai ka tahi. Matan lahiya lahiya, Allah ya ce ka aje mu, sai ya ɗaga mu ta kai. Ta ce to tunda dai Allah ya ce ka aje mu, Allah ba zai wulakantar da mu ba. Ba ci ba sha, kawai an aje ta nan wurin. Mu ne yanzu ai kwanda ne amar za a saka shari'a ka sai ya mai ba Maraɗi ba, ko ba haka nan ba ne ba. Ta tashi ta ruga ta hau dutsen Safa, ta ruga ta hau dutsen Marwa, babu komi cikin sahara. O kai malam, magabata kenan masu imani. Kalli ɗan da ya jima yana roƙo yana aihuwa ɗan aka ce je can ya aje su. Kaga ita ma mata ita ci jarabawa, ko ba haka nan ba ne ba. Shi yasa ba dan lokaci yayi ba da mun ƙara jan hankalinsu. Yanzu ana nan sai da ai ba yanzu ba aikin haji ba ana Safa da Marwa ba, ta dalilin wannan kai da kawon ne da ta yi Allah ya sa wurin ya zama ibada. Inna Safa al-Marwata min sha'airillah. Ta rugo ta hau dutsen Safa ta ga babu kowa, ta rugo haka ta rinka yi. Shi yasa Allah ya ce to kuma ku rinka kewayawa ta dalilin wannan abin da ta yi. Shi yasa in dai ka ba Allah wallahi ka huta. Duk wahalar da kuka ga muna yi a rayuwa mun saki Allah ne. Duk wanda kaga ya cika wahala, wallahi gwalgwadon yadda ka nisanci Allah, gwalgwadon yadda kake ƙara shiga matsala. In kuma kaga kana ta nisanta Allah, kana harkoki na ta buɗewa ko, to talala Allah yake ma. In ya kama ka wallahi sai ka rena kanka. Haka nan kawai kai tsaye ko wannan ɗan nata inda yake buga ƙafa ko yake wasa sai ga ruwa. Wani ruwa? Ruwan Zamzam. Kun san ya aka yi? Sai zamana matafa in suka zo nan sai su rinka ba su kuɗi ko abinci, su rinka ibar ruwa suna ba su. Ba ruwa, sahara ce, ba wanda ya gina furaje. Kuma har yanzu ya ƙi tsayawa. O kalli iko Allah, shekara nawa? Ko shekara nawa? Amma da yake ba mai azurtawa sai Allah, Allah bai azurta su ba. A sun samu arzikin da baka tunani a wannan wurin. Duk sahara ce, duk wanda ya zo ga ruwa nan sai ya ba da wani abu shi ma ya ibi ruwa. Ana nan sai da ɗan ya girma ya kai wurin amfani, Allah ya ce ka yanka shi. Kai yanzu da Allah ustaz a ce babanka ya ce Allah ya ce a yanka ka, sai ka ce tawo baba ya haukace. To shi ba kiri-kiri ba aka gaya ma Annabi Ibrahim maholki haka ya ce ko ya bunayya inni ara fil manami, ina na yi maholki ina yanka ka, fanzo ma za ta ra ɗana di baka ga ya kamata a yi. Sai ce ya abati fa almatu Umar, ya kai baba ka aikata umarnin da Allah ya umarce ka, ka aikata, ka yanka ni kawai. A ka aikata kawai. Ya ce amma ina son ka koɗa wuƙa lokacin da za ka yanka ni, kuma ka yi nisa da ni, ka kihar da ni kawai ka yanka ni. Shine Allah ya ce falamma aslama, lokacin da ɗan da uban suka miƙa wuya, dukka sun ci wannan jarrabawai. Kai yanzu da kai ne fa, sai Allah ya ce muka hanshe shi da wani abin yanka mai girma. To har in ka shiga jarrabawa ko Allah zai ɗaga darajar ka ne. Har in kaga an ka nemi wani abu baka samu ba ko ka ce alhamdulillah, Allah ka sa hakan shine ya zama alkhairi gare ni. Allah na san kai ba marowaci ba ne ba, tunda ka bani wannan abun ba alheri ba ne gare ni yanzu, tunda ka hana mun wannan abun na tabbatar ba alheri ba ne gare ni. Allah ka bani abin da ya hishi alkhairi. To kalla irin shekarun da ya kuma an samu dan an ce a yi can kuma an ce a yanka, amma duka ya ci jarrabawa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin, Allah ya ce ya jarrabi bawan shi Annabi Ibrahim jarraba iri iri. Shekara 80 ka je kama kanka kaciya, mu yanzu aski ne ake fama da matasan mu, ku je ku yi irin na musulmai kawai, wani kallon da yake kana bata mai lokaci.
Ko ba haka nan ba ne? Aski kawai kishe ka gyara. Matan nan hijabi ne kawai ake cewa su sa irin wanda manzo Allah ya ce su sa, suke ta gama huska. Su ce kuna da zahi, ba ku da kaza, ba ku da kaza, ko ba haka nan ba ne ba? Duk wanda ka gaya ma gaskiya sai ka ga yana son ya ma kwanan kwanan ko ya nuna kai ne ma baka gane ba. Kalla annabi Ayub shekara 17 yana addu'a, sha yana cikin damuwa. Ko annaba ne wannan misali, Annabi Musa shekara nawa yayi yana addu'a Allah ya halaka da Fir'auna. Ko ƙarshe har mutanen shi suka ga an ƙi amsa addu'a kuma Musan ya jawo su cikin halaka. To shi yasa addu'a ibada ce, kuma jinkiri insha Allahu alheri ne. Jinkiri insha kai dai ka roki Allah kuma ka cika sharuɗa addu'a. Kaka cuci kowa, kaka zalunci kowa, kuma ka yarda Allah mai badawa ne. Kai ma da baka samu ba rabanka ne bai ba, kuma ka bar hasada. In dai kana hasada to ba kai ba arziki a rayuwa. In dai kina hasada ba ke ba arziki a rayuwa. Muna fahimta ko? To ƴan uwa, haka ibadan nan ita ma dai ba mu yi da bayanin ta ba, amma haƙuri za mu yi haka nan har zuwa gobe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai muna rai, saboda muna son mu rinƙa tahiya a gurguje sai mu ƙetare ta. Ko ba haka nan ba? Tunda mu dai kullum abin da muke fata Allah ya ba mu ikon yin bayani wanda al'umma za ta fahimta kuma ta yi aiki da wannan. Muna fahimta ko? Kuma mu kuma a da da muke Allah ya karɓa muna. Allah ya raba mu da asara duniya da lahira. Dan babu asara da ta wuce ka zo ka zauna kana ta wannan bayanin ba da Allah kai ba. Ba asara da ta yi wannan. Allah ya sa mu cika da imani. Ina ji za mu saurarawa in akwai masu tambaya ko wani wuri da aka ji mun yi kuskure sai a tunatar da mu insha Allah. Na'am. A amin wa iyyakum.
Yin hukuncin waɗanda ke ƙayyade ma suna neman wani a cikin Allah nan zuwa lokaci.
Sai su rinka?
Yin ƙayyade ma Allah lokaci. Mutum ya ce Allah nan zuwa lokaci da ba sai ya ƙayyade lokaci.
Wannan ya jahilci wane ne Allah. Wai mutumin da zai ce Allah nan zuwa lokaci kaza ka bani kaza. Wani na ga ya rubuta Demil Benson ka arme ko hauka, to ina ji da ya haukaca. Shi Allah baka cewa Allah bani kaza, a'a. Ku shi yasa kullun nace ina ba da shawara ga duk mutumin da zai adda, in ka tashi roƙo ka ce Allah abin in alheri ne gare ni. Zai iya yiwa kai ta roƙo Allah, Allah ya baka baka wannan shekara, kana cin baka in ka zo jami'a kai ta cin taya ta shekara 3, sannan za ka fara gane ina aka ba gaba. To yanzu da ka roƙi Allah ya baka abin da yake alheri a gare ka, sai ka ga Allah ya musanya ma da abin da yake alheri a rayuwarka. To shi yasa babu hikima haka manzo Allah ya ce kad ɗayan ku ya zo adda ya ce Allah in ka so ka mun kaza, in ka so ka gafarta mini, ba amma Allah haka nan. Muna fahimta kullum dai mu roƙi alheri wurin Allah, kuma abin da shi ya san alheri ne gare mu, saboda kai baka sani ba. Zai iya yiwuwa ka ganta saboda doguwa ce, fara ce, ko ba haka nan ba? Ayi ta kayi addu'a ka ce insha Allah mutum ne kirki ce, sai ya ce mai ƙarfin imani, tana zuwa ta yi ta yanka ma da mari, kullun ka yi ta tagumi, kullun cikin matsala kake. Wallahi akwai magidanta diya wanda kullun cikin matsala suke. Kuma ka san menene ko? Akwai wani da ya bincike ce ya gano matsaloli guda 40 da wani abu. Duk alman da aka yi shi ba a nemi zaɓin Allah ba sai an haɗu da wannan matsaloli insha Allah ko mun daɗewa. Kyau? To Allah kyauta. Bari mu saurara dai saboda tambayoyin watakila akwai su da dama. Na'am. Alaikum salam.
Ya halatta mutum ya roƙi Allah ya hana abin da shi kuma Allah shi ne yake bai sani.
Ban gane ba.
Kamar yanzu haka ga mace ne za ta ƙaro aure.
Eh.
Sai ta roƙi Allah ka Allah ya sa auren nan ya kuma neman Allah ya umarni da auren nan.
Wai ya ce menene hukuncin addu'ar da mutum zai yi alhali abin da Allah yake so ne Ko abin da Allah ya yarda da shi, sai kai ka roƙi ka ayi wannan abu. To wannan watakila sai kawo misali kamar mace mijin tana son ya ƙara aure, shi ya kawo, sai ta roƙa Allah, Allah ka a sa a yi auren. Wannan ƙaramin uzuri da zaka ba mutum shine son kai. Ƙaramin uzuri irin wannan misalin, ta cika son kanta ne da yawa, ƙaramin uzuri kenan. In kuma ba haka nan ba, to za ka kai ta mataki na gaba, watakila tana da ɗan taɓuwa-taɓuwa dai har yanzu Allah bai sa an gane ba. Ƙwarai da gaske. Sabida mi, kamar ka ce Allah, Allah ka sa wani kai ya sallah, kai ma mai hankali ne. A ko ba haka nan ba ne ba? Shi wannan arman ibada ce. Kina bakin ciki mijin ke samu aljanna, yanzu kin ga daga an ƙaro wata ladar shi ta ƙara ƙaruwa. Yanzu dai in kun ci shinkafa ku biyu yana da lada, wa'in ta sako ɗaya ɗaya, wa'in ta sako ɗaya ko biyu biyu, dai in aka ci da ku akwai lada, ko ba haka nan ba ne ba? Ya ma waccan dariya ya samu lada, ya ma waccan dariya ya samu lada. Amma mai mata ɗaya kullum huska ɗaya yake kallo. Kai Allah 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 ka kawo mana sauƙi. A haka ko ba haka nan ba ne ba? Kullum dai ita ce. Tun kana murmushi kana haka kai kana mm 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 mm. Malam, musulunci akwai hikima wallahi. Ai malam, duk abin da yake kullun shine haba malam. Allah ya sa mu cika da imani. Kenan ba daidai ba ne ba. Kai mace ta rinka addu'a Allah mijinta zai armi, Allah ya watsa al'amarin. An ce wata mijinta zai arme biya mata Makka, tana can ta ji labari ta ce daman saboda wannan, ko ta ce Makka banza ko menene. Kaga wannan kuma wallahi ina ƙara gai mahi yawanci wannan matan ba wani abu ba ne ke sa su ji ba su san mazan su su ƙaro armi irin hasada. Hasada. Yanzu an saba ba ta kuɗin kayan miya jikka 5, babu gare yanzu in waccan ta zo shikenan cikin gida yanzu ta wata ta yadda take so, rada ta ga dama ta sa shi dariya, rada ta ga dama ta sa shi kuka. Yanzu kuma Allah ya bashi wata wadda in ta sa shi kuka za ta sa ya dariya, ko ba haka nan ba ne ba? Na'am. Ai malam ka bari wanda ke da hali, in kana da hali kawai ka ƙara, amma in za ka yi ka nemi zaɓin Allah. Da akwai ƙarin alamun kuma da ba alheri ba ne ba, ko ba haka nan ba ne ba? Akwai wanda haramun ne ma ya ƙara auren, wata ta ce yawwa Allah sa irin nawa ne. Ko akwai kuma wanda ya zama dole ya ƙara. To ko mu kawo misali? A kawo tawo. Mun ƙetare gaba kenan dai, wannan ba daidai ba ne ba. In ma ba makawa sai kin yi addu'a, ki roki Allah, Allah arman nan in alheri ne Allah ka sa a yi shi, in kuma ba alheri ba ne ba Allah ka watsa shi, shikenan kawai. Kin ga yanzu nan dai kin je tsuntsu biyu da duci guda. In alheri ne kuma ki yi haƙuri, ki ta gama addu'a taki, sai kin ji ana ayiriri ayiriri, sai mun zo mun kawo ta insha Allah. Na'am.
Roƙon Allah abin da kuma an san Allah ya haramta shi, kamar barawo ya zo Allah ya ba shi sa'a.
Wai kamar mai kale kalan na yawwa, shine wani mawaki ya ce ko ɓarawo ma mai sata kayan ya ɗauka sai ya wahala, yana ta Allah gyara Allah kare bawanka. Kamar ɓarawo ne ya zo sata rinka da Allah ya Allah sa ya sata da lahiya. Wannan ba daidai ba ne ba. Ba ka roƙo Allah cikin abin da Allah ya haramta. Duka wannan ko yana nuna irin jahilcin mutanenmu wallahi, saboda gaskiyar magana mun ƙaurace makaratu. Za ka ga yanzu ne cikin wata azumi mutane suke ɗan da dama, saboda an ɗarme shaiɗanin su zo su ɗan zamna su saurari karatu. Wani yanzu ba na azumi ba ne ba, ko ɗarme shi aka yi nan sai ya kunci. A azumin ma wani yana kallon shi bai da lokaci, ko ba haka nan ba ne ba? Allah ya sa mu cika da imani. Shikenan amsa tambayoyin ko? Ko bismillah. Alaikum salam wa rahmatullah.
Ana kan sha'anin auren nan kana kawo zance kan bayan Allah.
Na'am.
Ina son ɗan takaitaccen bayani kan bayan Allah.
Wai ce kan sha'anin armi ana ta kawo zaɓin Allah, ai ba kan sha'anin armi ba, kan komi ne a rayuwa. In ka samu bak, yanzu ka ɗora Dose can kana son ka je ka karanta kaza, can kana son ka karanta kaza, ko nemi zaɓa Allah. Zan iya yi wa ka je can ka ciyo doktora ma ka yi shekara 8 ko 9 kana retar. Amma in ka nemi zaɓa Allah sai ka zo can kana cin lisansa, Allah ya sa wani wuri ya wofi da kai kuma ka samu da abin da kake so a rayuwa. Amma rashin neman zaɓa Allah sai ka yi ta a ƙasar nan malam an yi kaza ba kaza ba kaza ba, ba ka nemi zaɓa Allah ba, gani kake kai yanzu gwani ne a maciyar kaza, shi yasa ka je can wurin. Ko ba haka nan ba ne ba? Sai mutum ya zo ya ta kai, wani ma sai kaga yana hara ya bari, bai nemi zaɓa Allah ba, sai ya ce ashe abin nan haka yake. Yanzu da ya ce Allah har in wannan kaza da na zaɓa in alheri ne ga rayuwata, ga kaza na, ga kaza na, Allah ka sauke mun shi, sai kaga kullun kana bali ne. Ko ba haka nan ba ne ba? Amma in baka nemi zaɓa Allah ba sai kaga in ma kai bali dan da kyal da addu'a. To uwa uba kan sha'anin armi, ko ba haka nan ba? Armi ana son mutum ya nemi zaɓin Allah, sannan ya zamana wadda zaka arma ma irin wadda aka ce ya arma ce tun farko, sannan ka nemi zaɓin na Allah. Ko ba haka nan ba ne ba? Wannan tambayar za ta ce mana lokaci. Amma wataƙila ka tashi arman ba za a ɗan ma a gulguje, ko ba haka nan ba? Bai tashi ba, to mu tai gaba. Mu ta ya wani lokaci tuna bai tashi ba. A ka san shi bai tashi ba ko? Ba ya da kolala kenan. Kai. To, yana yiwa ko ɓoye ma yake. A, ok, lallai bai tashi ba. Haka tashi insha Allah, ko kuma zuwa gobe in mun rage lokaci mai ɗan dama sai mu yi bayani insha Allah. Gaskiya akwai mahimmanci ƙwarai mutum ya istikhara musamman kan arme. Wallahi arme shine mataki na farko a rayuwarka na jin daɗi ko na shiga matsala. In dai baka dace da mata ba, kai da matsala kun kulla alaka. Shi yasa manzo Allah ya ce jin daɗin duniyar ma Allah ya baka mace ta gari, wadda in ka kalle ta zaka jin daɗi, wadda in ta yi rantsuwa, in kai rantsuwa za ta kuɓutar da kai, wadda in baka nan za ta kiyaye ma mutuncin kanta da mutuncin dukiyarka da ka bari. Ka ji siffar mace ta gari. Ba mijinta ba ya zo daga waje an taɓo shi kawai haka nan babu gaira, can a taɓo ka ka zo ka huce gare ni, a'a ni fa ba na ɗauko wannan bala'in, ko ba gaskiya ba, ko ba haka nan ba? Ba siffar mace ta ƙwarai ba ce ba mijin tana damuwa ita tana farin ciki. Daga kin ga ya zo ya shiga damuwa, ko da ranan nan an biya miki Makka, ki yi haƙuri, kake kece da dariya ki rinƙa mulmushi, kawai ki zubo da hawaye. Ranka ya daɗe lahiya, ka san in na ga ka shiga damuwa sai in ji kamar ma in bar duniyan ne. Kai, a ko ba haka nan ba? Mi ya faru? Allah huci zuciyar manya, ba ni son in ga ka shiga cikin damuwa, da Allah mi kyau faruwa ranka ya daɗe. Sai ka je na wallahi wai wane ne wai ya mun wane wanan banza yo shi in mi ni ba tunda bari ka gani ki kulla kugu, bari in je ka ga in ma maganin shi. Sai ka je na ai haƙuri, bari bari babu komai ya wuce. Ko ba haka nan ba? Amma ya shigo huska a ciwon ciwon haka kake babu gaira, ka je can amma ka kasa ramawa, mu ka zo nan ka ishe mu da masifa. Ko? Haka yana daga cikin siffar mace ta gari, in mijinta ya rantsuwa ta kuɓutar da shi, in ya ba da garanti yanzu in aka je gidan shi tana nan, to ya zamana ana ba fa ya gaya mata ba ne, ana zuwa kuma tana nan. Ba mai shegen yawo bace ba. Ka san wata mace malam wallahi ko akuya aka saka ta hita yawo. Tsimi tsimi tana makwabta, tsimi tsimi ta leƙa can, tsimi tsimi ta leƙa can, duk ko biki ake daga tashi labari ta ce tana zuwa. Allah ya samu cika da insha Allah za mu amsa tambayar bi iznillah. Shikenan ko? To abin da muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada. Kuskure kuma Allah ya yi muna. Allah muna roƙonka ka tsarkake zuciyoyinmu da mulahici da riya. Ya Allah ka sa duk ibadar da muke muna yi ne don neman yardarka.
Kuma ya Allah ka karɓa daga gare mu. Allah muna roƙonka ka biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Ya Allah, damuwoyin da ke gare mu ka san su, ya Allah ka yaye mana. Ya Allah ka raba mu da kumiya duniya da lahira. Ya Allah ka yi gafara ga uwayenmu, ga malumanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Ya Allah ka sa muna daga cikin bayinka rabautattu a wannan wata. Ya Allah, da alkhairin da ake raba cikin wannan wata, ya Allah ka sa mu dace da su. Ya Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, taimakonka muke nema. Ya Allah ka taimake mu. Ya Allah ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a ayyukanmu, ka sa albarka a kasuwancinmu, ka sa albarka a sha'aninmu baki ɗaya. Ya Allah, duk mutumin da ke taimakon musulunci da musulmai ta kowace hanya, Allah muna roƙonka ka taimake shi. Duk mutumin da ke ƙoƙarin janyo ma musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya, in yana shirwa Allah shirye da shi, in kuma bai shirwa Allah ka yi mana maganin shi. Akwai wani bawa Allah wanda ni gaskiya ban san shi ba, ko ganin shi ne ba ni cewa gashi, amma abin da ya cancanci mu yi mishi addu'a shine wa Alhaji Sabu Kalla Taransa. Naga takarda na yawo ga azumin nan, ya ce ya maido shinkafa jika 12.5. Allah ka sa mu dukiyar shi albarka. Su kuma da suka mace, in suna shirwa Allah ka shirye da su, in kuma ba su shirwa Allah ka kawo bala'in da zai tarwatsar da dukiyar tasu, tunda ba su tausayin al'umma, ba su tausayin musulmai. Ga azumi lokacin nan ne suke ta ƙara ƙuntata. Wani ya ce mana ai malam, kusan duk shekara in azumi ya zo sai ya promotion na shinkafa da al'umma su yi rayuwa cikin jin daɗi. To haka ake so. Allah ka sa mai albarka, Allah ka ƙara mai, Allah ka ƙara mishi dukiya, kuma ka ƙara mana masu kuɗi irin su wanda za su rinka tausayin al'ummarsu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ka zauna da ƙasar mu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.